Hello my friend, welcome to my channel Hausa Africa. Don't forget subscribe on notification. Don't forget liking, you get my videos sometime. Kar ku manta ku yi mana share.
A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yawwa, duka saƙon da kai ɗan gidan shege, ɗan shege a ɗan gidan wake sunanka, ɗan gidan Isa ga duk saƙon da ka bayar ka bada kan wanda yake son saƙon ya zo daga gare ni, to alhamdulillah. In ka ma son saƙon ka bada, in ma ta ɓarauniyar hanya ka bada, da inda ka bada, to alhamdulillah saƙon ya zo mana. Dan wannan maganar dai haƙiƙa ba ta za sa mutum ya kare kanshi ba. In ka san kai ma kayi laifi, in ka san lalle kayi laifi, to ba za ka taɓa samun goyon bayan mutanen da suke munafikai wanda za su taɓa kare ka. Ma'ana su kare ka menene? Su kare ka kai kana ganin wannan kare da suka baka ita za ta baka, za ka samu ta tun daga duniya har ka je gaba ga Allah cikin wannan kare ke. Ƙarya ne, ƙarya ne. Wannan kare ba za ta taɓa samuwa ba. Ka tabbatar da wannan ƙarya kake yi, wannan kare ba za ta taɓa samuwa ba. Kuma da izinin Allah wannan shekarar da kai, insha Allah wannan shekarar da ni da ku ɗin, insha Allah wannan shekarar za a ga abin da za a yi lalle, ko a ga mai gaske ko a ga mara gaske, ko kuma a ga wanda za a tura gaba ga Allah ɗin dai, insha Allah za a gani. Daman ka san akwai abin da ke faruwa cikin wannan duniya. Duk in ka ce za ka yi abu mai kyau, to shikenan za ka samu kai, ba za ka taɓa zauna lahiya ba cikin duniya. Don menene kai? Abin da ke faruwa dai menene wannan? Abin da ke, duk abin da kirki wanda ka ce za ka yi, to shikenan wannan abin za ka fuskanci matsala har ma ka ke gaba ga Allah cikin baka sani ba. To dama wannan abin haka yake. Kuma mutum wanda ya shaida mutumin banza, dama shi ne yake ganin ya samu kariya tun daga duniya, yake ganin har lahira yake son yake ganin shi. To tun duniyar ma ba kariya za ka samu. Dan ka fahimci abin da ke da kwai, duk mutum da ya sa hasada garin shi, to tun duniya wahala ce za shi, har lahira ma wahala ce za shi. Wannan mu'aruf ba ila shakka daman wannan abin haka yake. Yawwa, me ke sunan ku wa'annan maƙera kenan, maƙera kenan ko masu ƙere-ƙere, 'yan iska kenan, dabbobi 'yan iska waɗanda su yi zina da ƙannan uwayensu, su yi zina da magadiyan uwayensu, su yi zina da surukansu, marasa kunya, 'yancin amana, dabbobi, haiwanat kenan, maƙera kenan, wa'anga maƙera na cakire. Daman kun san hirar da ke da kwai, daman sai na sake ɗauko ta na faɗi haka. Gobara kenan. To shi kenan. Yanzu abin da za ka kallo a wannan garin dai, daman abin da kuka sa gaba, ɗiyan banza sun hi ɗiyan kirkewa. Kuma daman akwai aƙidar da kuka sa gaba, duk mutum da kuka sa gaba kuna son ku raba mutum da matar shi, kuma kuna son ku aura. To abu ne wanda yana iya yiwu kai tsaye, kuma akwai abu ana iya yi kuma ana iya aƙi. Yanzu dai wannan gamin gami dai wanga abin da kuka sa gaban ku ba ku samu yadda kuke so ba. Kun so ku yi haka ɗin haka da izinin Allah ta gari gari ba ƙarina ne, izinin Allah ne, shi ne ya gaga, da Allah ne ya riga hana wannan abin. Kuma rashin barin abin da aka ɗauki niyya gare ku ba bari a kai ba. Ma'aruf ba ila shakka ku rubuta ku aje abin da kuka sa ɗin ma, abin da rashin yin ma ba hana ya muku ba, yin ba hana ya muku ba. Kuma kun san wanda ke huɗi. Kuma abin da niyyar da kuka ɗauka kaina da niyyar duk wani mutum, wata niyya da ya ɗauka kaina, duk wani mutum wanda ya san bani adam ne, mace namiji suka yi ko, duk wata niyya da ka ɗauka kaina ko, to in dai ka bar ta ko, to ubanka ba dan sunna ba ne, ko wane ne kai, ko wane ne kai, in dai duk wata niyya da ka san ka ɗauka kaina dai, wani mataki da ka ɗauka kaina, ko na kirki ko na mara kirki, duk abin da ka san ka ɗauka kaina, ni ba wani godewa ne ba, ni ban gode ba, ban ce mutum ya bari bai ci gaba da yi. Kuma akwai da yawa wanda suka faɗi suka ce ni ba za ni shiga Nijar ba, in na shiga Nijar ta ƙare mini, haka kuka faɗi kenan ko. To duk wanda ɗauki wanga mataki ce in na shiga Nijar ba za ki, kowane ne shi, kowane ne a Nijar dai, kowane ne mutum nan, ko uban uban waya haife shi, in dai ya ƙyale ni ko, to uban shi daga mu wata, kowane ne mutum nan. Wannan kullum kun san ina faɗi. Magana ko ba ku fahimci abin da ke wai maganar raguwa in ce ni ina da sauƙi ko wani mutum ya kare ni wanda ba Allah ba, ko wane ne, to ko wane ne uban shi daga mu wata, kowane mutum ne, in dai mutum ne wanda mace ta tsuguna ta haife shi, ba dai wani abu ba, in dai mutum ne Wannan abin rubuce yake. Magana sauƙi, ni ba na son sauƙi ne tsakanina da ku. Sauƙi ba buƙatar shi nake ba. Mutum ya ce wai shi wai a'a ya dibi ko wata alfarma ko ta wani abu can wurin ko kuma ta dangantaka ko mi, ba na so. In dai tsakanin mutum da mutum ne, wannan dangantaka ba na son ta, ba na so ka rage mana komai, ba na so, ba na so, ba na so. Abin da mutum kowane ne niyyar da mutum ya ɗauka kaina gare shi ya yi, ban ce ya bari ba, ya yi, ya yi, kowane ne ya yi. Kuma ni abin da na sa gaba ba bari zane ba. Wannan abin da za a yi ba magana uku ba, kutar ma ka shiga. Dan Allah, abin da na sa gaba ba bari, ba barin wannan abin zane ba. Kuma akwai abin da yake rubuta na hakika, inda cikin ku ne da kayan lahi da baka lahi ba, to abin da zani maka kenan. Dama ita fitina daman da ta zo, daman wannan abin haka yake. Ku tunanin ku ku sa yaro yayi abu, amma maiya su suka zo suka yi. A tsaya ga wannan abin haka nan, kamar mutum lahi mummuna ga ka gashi, kamar mutum lahi mummuna kuma a zo a kai wurin a yi tsaye a ce haka ake ne gashi abin da ke ni ba ruwa da wannan. Ku fahimci abin da ke da ku fahimce ni da kyau. Ni wannan wai abin da kuke ni ba yarda ne zan yi da shi ba. Me ne ba zan yarda da shi ba? Kullum kuna ganin in kun wanga ku sha, in kun wanga ku sha, in kun wanga ku sha, ku sha duk ku wuce. To billahi la ilaha, wannan gamin ku cire shakka dan wani wai iko da kuke magana ya Nijar, tsakanin da Allah iko wanga dai cikin abin da muke cikin iko Nijar ba za su taɓa hana shi ba. Ka san ni, na san ka, na san gidanku, ka san gidanmu ko. Wannan abin da ke da ku, tunda dai abin da ke da ku dama hukuma ta Nijar, abin da ke da ku tana da wani abu wanda ya shahi guda ɗaya ko guda biyu ko kuma ma mai guda ɗaya. Suna son abu an aka yi abu su ce ko ta halin ko kana so ko ba ka so za su kashe wuta a wuce abun. To wannan abu yana aiki wajen jahilai wanda ba san abin da suke ba. Mu abu ɗaya ne tsakanina da kai, ni ka shiga hanya ta, inda baka shiga hanya ta ba to ka sha. Amma lalle lalle in ka kuskura ka shiga hanya ta da niyyar ka zalunce ni ka sha ko wala ka rubuta ka aiki ranar ramko kullum bisa gare ta nake. Dan ni ba za ka yi mana abu ba ka ce kai ci ka sha ka wuce, ina ganin ka kana gani na ƙarya ne. Ka rubuta ka aiki, akwai ranar ramkon kuma zan rama ne da izinin Allah. Ni ba yawan da ƙarya da komai, da izinin Allah ne zan rama. Kuma duk wani mutum wanda ya sani yake cewa ba za na shiga Nijar ba, in na shiga ga abin da za a mini, da ko uban wane ne ka, in ka rage mana uban ka ba dan sunna ba ne ko wane ne. Kuma Gobara kullun ƙara huɗu yake, Gobara kabila ce ta banza, ba kabila kirki ba ce ba, kabila ce ta yan iska. Kuma an yi wasa an sa yan iska suna shugabanci. Dan duk in ana son a zauna lafiya ko in za a shugabanci aza babban kirki, dan in ba babban kirki ko wuri zai lalace ne. Ko babban kirki shine ake so, ba babban kirki to ta ina wuri za ya tsaya ya abu na kirki? Mutane ne sun riga sun ba abin da suka sa gaba. Kun aza mutane yan iska suna shugabanci, ba abin da suka sa gaba sai zina. Mene ne haka nan? Gaba dai ba ku da aiki. Da an yi magana sallah ku ne gaba, da an yi magana addini ku ne gaba, duk wani abu da ku ne a kuma zana kun zo kun kahe mata, ita ce kawai kuke so. Da an motsa ce ni wata ƙasa ta musulmai 97, 99, 90 wane ne ga duk ga nan ƙarya kawai ke shara, kuma ba kafircin da ba a yi har ƙasar Yahuda ma ba a yi abin da ake ni har ƙasar Yahuda ma ba a yi ta. Mene ne haka? Ina ne za ku tsaya? Ina ne za ku tsaya? Kun ɗauki wata hasara ta banza kun azama mutane. Duk mutum da kuka yana son ya samu rayin asiri, ruwa mai asiri, ba abin da kuke so sai ku tona mai asiri. To billahi la ilaha, duk wanda ya ɗauko hasara ya ce ma wani ko duk abin da kake nufa da kan mutum ko kace kana son dan wani ya lalace ko duk wata in kana da manufa ta kirki kan dan wani, to Allah ya baka wannan manufa fiye da ta wayar da kake sai kan dan wani. Kuma duk mummunan manufa da kake buƙata ga dan wani, kuma komai take da muni ko kuma Allah ya ɗauke ta mai da cikin gidanka da kai da ɗiyanka da danginka da uwayenka da kakanninka. Kuma wannan kowane da ke da ta mummunan manufa kan wani, Allah mai da haka nan. Kuma duk mutanen cakira wannan hira ku rubuta ku aje da ku nake. Duk wani bagobiri da yake yin bakin ciki na ko in lalace ko in duk abin da mutum yake ni kenan, da izinin Allah, Allah sai ya mai da mana abu. Ni ba wani asiri ba wani, kuma Allah na faɗa ma Allah dan girman ka dan za ta kai duk wani mutum mai nuwata da wata mummunan manufa, Allah ka mai da mai abu shi, kowane ne shi, kowane ne kai, kowane matsayi ke gare ka ga duniya. In dai mutum ne wanda mace ta sun koya ta yawa, ba za a bari ba. Ni na faɗi, kun san ni, na san ku. Kuma da na tashi shiga Nijar ɗinka, mutum in ya isa ɗan sunna ne cikakke, sai ka zo ka tare Nijar ɗinka in shiga, kuma Nijar ɗin sai na shiga. Kuma duk wanda ya lahin sai na ɗauki mataki, lalle mataki zan ɗauki mataki yadda ni niyya gare shi. Duk wani babba da ke cakir uban shi ya daddaga mu wata, duk wani mutum wanda mace ta sun ƙwaya ta wanda ke cikin tsauni uban shi ya daddaga mu wata, duk wani mutum wanda ke yake ganin shi babba ne a cikin ƙungiya kenan iyakar cakir ku uban shi ya markaɗa mu wata. Ni na faɗi, duk wani bagobiri wanda san cakir ki uban shi ya daddaga mu wata. Kowa jiya saraki na Gobara yan iska ne, ba san komi ba, an aza yan iska ne suna kwantar. Ni ke faɗin wa gaban ce a rage wani kowa ne, ni ne ke na hito na faɗi. Assalamu alaikum.